Kiki dawo, dawo, dawo.
Yau zan barka idanuwa na ta hawaye, idanuwa na ta hawaye. Bakin alƙalami ya bushe ka ce in bar gidanka, ƙarshen zaman ya zo, in na tafi ba zan dawo ba.
Haƙuri zaki matata, akasi ne aka samu, dan Allah kar da ki banni, in kin tafi ba zan ji daɗi ba.
Wannan ko a gidan gwamna ne sai haka.
Alhaji yana matuƙan ji da Kabiru.
Wallahi tabarkalla, kaya yayi kyau.
Gaskiya mun ga kaya, tabarakallah.
Ka ciki da goyo.
Ba da zaman lafiya.
To ke, ya zaki mana haka? A ina kika taba ga yariyar da aka mata lefe ta zo cikin yan lefen ta ce za ta ga lefe? Ko da rashin kunyan yan zamani zaki mana?
Ko kaɗan. Hajiya, ba kayan na zo kallo ba. Na zo ne na roƙi alfarmanku, kuma ina sanya a gabanku. Hajiya, don Allah kar ki bari a ɗora auren nan. Saboda ko kaɗan ba na jin son yaya Kabiru a zuciyata. Ina kuma gudun kar a yi kuskure a haɗa auren daga baya a zo ana da na sani. Ku yi haƙuri don Allah. Ba na zo bane da cin fuska.
Allah na zo ne da ƙoƙon barata. Ina son ku taimaka mani. Kar ku bari a ɗaura auren nan. Kar ku bari a haɗa zuciyata da abin da ba ta so.
Hajiya, daman ba ta son wannan auren ba ku gaya min ba?
Haba Hajiya, da Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Mu muke da iko da ita, ba ita take da iko da mu ba. Kuma mu muka haife ta. Mu ne mafi a'ala da mu ɗauko mijin da muke so mu bata.
A'a Hajiya, ba a haka. Zamani ya canja, ba a yi wa yara auren dole, a barta ta auri wanda take so. Mu za mu koma mu ba wa namu haƙuri, ba ya zauna da wacce ba ta son sa ba.
Ba za a yi haka ba. Ya za a ce ku kawo kaya kuma ku ɗauke ku sake kwasan kaya ku ce za ku tafi da shi?
Hajiya, duk mu tattara mu yi haƙuri. Ina yaran nan suke?
Ku yi haƙuri Hajiya.
A'a, ku tashi mu tafi, so su ɗauki wannan kayan.
Hajiya ba a yi haka ba, ku yi haƙuri.
Allah shi amfana mun ƙoshi.
Zara?
Na'am Abba.
Saboda me zaki ce ba ki son sa? Eh? Saboda me? Sai da aka riga aka gama komai tukunna, an riga an karɓi kayan nan an bayar da ki an gama komai kuma ki zo ki ce wai ba ki son sa. Kabirin nan fa duk cikin zuri'ar mu gaba ɗaya kowa ya yarda da kyawawan halayensa. Kuma ma ke ki zo ki faɗi wannan magana? Shikenan wato ke yanzu kenan ki rasa wanda zaki wa wulakanci a duniya sai ɗan ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Abba, ba a shawarce ni ba. Da an shawarce ni, da ranka bai ɓaci ba.
A shawarce ki? A shawarce ki? Ke ba zawara ce? Na ce ke ba zawara ce da za a tsaya ana shawarta ki? Eh? Kabirin nan fa shi da kansa ne ya ce fa yana son ki yana ƙaunar ki. Ba magana imposing. Kuma shi kenan sai ki riƙa magana wani wai shi kenan wai ba shawarce ki ba? Wace irin magana ce wannan haka?
Ba na yi haka don in ɓata ranku ba ne. Amma in ka umarce ni in aure shi bisa tilas, babu yanda zan yi, dole in bi umarninka. Saboda umarninku ne na biyu, bayan umarnin Allah.
To shikenan. Naji. Tunda ke riga kin ki dan uwanki na jini kuma ni ma jini na. To sai ki fito min da wanda ke so ki aura. Nace sai ki fito min da wanda shi ke so ki aura dan ba za mu tsaya mu zira miki idanu muna kallon ki ba ki zauna baki da aure ba zai yiwu ba.
Abba, ina da wanda nake so, wanda zuciyata ta aminta da shi, na kuma yarda da shi.
Waye? Kuma shi dan waye?
Ni maraya ne. Lokacin da mahaifina ya rasu, sana'ar shi jima fatu. Muna zaune da mahaifiyata a gidanmu mai ɗaki biyu.
To kai wace sana'a kake yi?
Ni ɗan tasi ne. Nakan yi hayar tasi in na gama aiki in ɗau balance in kai ɗan abin da ya rage kuma muka ɗan samu dai a sama sai mu yi amfani da shi ni da mahaifiyata.
Tasi? A babawan Allah. Yanda tukin tasi din kake tunanin ni ka zo ka auri ƴata ka je ka yaushe za ka iya riƙe ƴata da tukin tasi? Bawan Allah. Do Allah do annabi a shiga gari ka kewaya akwai 'ya'yan talakawa mata kyawawa ne ma irin ka wanda za ka iya aure su ka je ka ajiye su a gidanku ba wani abu za su saba da irin wannan rayuwar. Aba bawan Allah.
Abba, ai ɗan adam ba shi da ikon canja rayuwar shi. Allah ne mai yin yadda yake so da rayuwar mutum. Shi yake bayarwa, shi yake karɓewa. In ya so ya baka jin daɗi, in ya ga dama kuma ya karɓi jin daɗin.
Me matakin karatunka wanda kai?
Na samu dai na gama certificate ɗina da ƙyar. Da yake nauyin gidanmu namu a kaina yake gaba ɗaya, sai na kasa ci gaba in je jami'a.
Yanzu malam fi sabilillahi ko irin yar diploma ɗin nan ma kai baka mai ba shi. To shikenan, shikenan na ji. Kaje sai mun neme ka.
Na gode. Sai an jima.
Dan tani ne da ba a bi ta tata ba. Shikenan duk abin da yaro yake so sai a bi mai. To yanzu ma wai shin yaya za mu yi da yaya tukunna? Da wani idan za mu kalle shi?
Ni ba ma wannan ba ne abin da yake damuna. Eh? Ki duba ki ga wannan yaron jajibo mutane saboda Allah. Daga ganinsa ba za a samu wani abin arziki a tattare da shi ba wallahi. Yaro sai ka ce almajiri? Baiwa Allah. Do Allah do Annabi. Ki duba ki gani. Ki duba ki gani gidan fa da zaki fita. Kuma ki yi tunanin gidan zaki je ki shiga. Me zaki samu a can? Wallahi ba za ki taɓa samun wani abu na biyan buƙatar ki ba a cikin gidan wannan talakan. Haba!
Abba, ni fa jin daɗi na kawai abin ne in auri Bashir. Ban damu da gidansa ba ko kuma abin da yake cikin gidansa. Kawai.
To ai shikenan. Sai ki je ku karata. Allah ya ba da sa'a.
Tashi ki je. Tashi ki je.
Bashir, ni dai ban gan da yarinyar nan ta dace da kai ba.
Kuma ai ita ce ku ta yi daidai da ni. Na farko ita mutum ce, ni ma mutum ne. Sannan na biyu kuma ni musulmi ne, ita ma musulma ce.
Ba wai haka nake nufi ba. Ina nufin kaga da yadda gidansu yake. Suna da matuƙar arziki. Bambancinmu da su kaman fa fari ne fa da baƙi. Ina tsoron yi maka wulaƙanci ne irin na masu hannu da shuni.
Umma, wato da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya halicce su. Sannan kuma shi yake azurta mutum, shi yake barin wani kuma babu, saboda dalilansa wanda shi kaɗai ya sani. Wanda ya fi daraja a idon Allah shine wanda ya fi jin tsoronsa.
Haka ne. To, amma daidai son samu dai ka auri talaka daidai kai.
Umma, ai dai dan mutum ita ce wacce ta fi san shi. Ni ba ko kaɗan arzikin gidan Zara bai tsole min ido ba. Abin da nake dubawa shine wato irin danƙon soyayya da ke tsakanina da ita.
To, Allah ya ba da sa'a.
To Umma, bari in zo in fita, kin san da safe an fi samun ɗalibai da ma'aikata haka masu zuwa aiki.
To, wannan jiya rigan nan, shekaran jiya rigan nan. Yau kwana nawa kana sanye da rigan nan, ba za ka canja ta ba?
To Umma, ban da ke da abinki, talaka ina ya ga ta wani cancancan kaya.
Allah ya ba da sa'a.
Ina ɗaya warin takalmin nawa yake nema?
A'a, to ko yana hanyar waje. Ina jin yarinyar da ta zo ta sayi lemo ta yi kwana da shi.
Anti Salma kenan. Ina ta shirye-shiryen biki amma har yanzu baki ce komai ba.
Lallai baki da kunya. Ni ke gaya wannan magana? Bikin talaka har wani biki ne? Kin manta rashin mutuncin da kika yi mana da ɗiban albarka? Da zubar da mutunci a falon nan? Ba gaira ba dalili? Wanda balance ɗin 1,000 ma a kullum gagararsa yake? Kin tashi cikin rufin asiri, kina 'yar babban gida, 'yar dangi? Eh? Kin tashi cikin AC, cikin hutu da nutsuwa da yalwar arziki da rufin asirin ki daidai gwargwado. Sutura sai dai ki cire ki yar, ki saka wadda ranki yake so. Ba gaira ba dalili. Kin ɗauko wa kanki abin da sai ya zo ya bi ɗiyan ɗiyan jikokinki.
A haka dai nake son sa. Kuma ni na zaɓi na zauna da shi. In ma wahala ne, ai ni wahalar za ta kashe ba kowa.
Gaskiya ne. Naji. Amma kin san Bashir, ubansa ma da ya tashi mutuwa, bai bar gadon arziki ba, fatu biyu ya bari na dabbobi a matsayin gado. Ba abin da ya aje na arziki. Amma ke kika gani kika ce kina so. Kuma namiji ne, ga baƙin cikin namiji, ga ƙuntacciyar rayuwa, ga talauci. Ki fi shanu ɗaure fuska, sha sha sha, wanda irin ku soyayya ce za ta kai ku ta baro.
Babu shakka wannan network ɗin yana ɗauke muku hankali daga duk abin da ya fi amfani a rayuwa.
Wallahi ba haka ba ne kawai dai. Wallahi wani ƙanwan ƙawata ce Shamsu ɗan iya yake ta damuna, shine nace kai wayarsa wayan mai chatin da ita.
Na daɗe a cikin gida tare da su Hajiya.
Allah sarki. Yaya Kabir, na san zaka.
Karki min zancen auren nan, Zahara. Wallahi ni komai ya wuce a tare da ni. Kuma ina son duk abin da ‘yar uwata take so a cikin rayuwa 100%.
Yayi kyau. Ni ko sai ina ta tsoron kakkace na ɓata maka rai.
Ba za ki ɓata mana rai ba. Kuma da kin aure ni bisa tilas, da shi ne kika ɓata min rai. Kuma ya za a ki auri mutumin da ba kya son ki zaman aure da shi? Wataƙila Bashir ɗin ya riga ni shiga zuciyarki ne ko? Kar ki ji kunyata, ki ɗago kanki, mu yi wasa da dariya da ke kamar yadda muka saba yi, na ya da ƙanwa.
To, yayi Kabir. Allah Ubangiji ya zaɓa maka mafi alheri wadda ta fi ni da komai da komai.
Idan hakan ya faru wallahi ina so. Kuma da wuri zan ce amin.
To, wannan al'amari dai sai dai mu kira shi kadara ta riga fata. Domin alama ta nuna cewa auren na fa sai an yi shi tun daga lokaci yana ya ƙaraso. Bawan Allah, abin da nake so da kai ka sani, gaskiya fi sabilillahi, duk zuri'ar mu gaba ɗaya wallahi ba ma san auren nan. Kai ka san dalili, mu ma mun san dalili, kuma kai ka san namu dalilin ya fi naka ƙarfi. Saboda ɗan uwanta ne na jini, ta ƙi ta kama haka kawai ta jajibo mana kai ta ce dole sai kai. To shikenan, mun ji aje sai kai ɗin, amma ka sani ba wani abu ne wanda mu mu ike so, za dai a yi ne kawai. Ko ba haka ba?
Haka ne mana.
Ai, ni kin san ni fa bani da boyo fa. Fi sabilillahi ni na fi so kawai duk abin da ya taso kawai zan gaya mutum gaskiya ko mai ɗacin ta. In ya so na yadda in na gama faɗa mu ɓata da shi. Menene a ciki? Saboda haka ke kuma ki sani al'amarin nan gashi za a yi dai kuma kin san ba so muke yi ba. To amma shikenan, ba na buƙatar wata doguwar magana. Idan an yi auren nan can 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 za ku je ku karata. Dan ba zan sai da akuyata ba ta zo kuma tana ce min danga. Ba zan yadda ki zo min da wata matsala ba bayan kin riga kin aure shi kuma kun tafi ku je ku zauna. Aikinsa ne ya nema miki yadda zai ciyar da ke abinci, yadda zai tufatar da ke, yadda zai baki wurin kwanciya, duk aikinsa ne, haƙƙinsa ne a wuyansa kuma yake shi zai gaba ɗaya. So ba zan yadda ki zo min da wata magana ba. Yarjejeniya ce za mu yi tsakanina da ke yanzu. Ga mahaifiyarki za ta tsaya mana a matsayin shaida. Duk abin da zai je ya zo can ku je ku ƙarata, kada a zo min da wata magana. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki? To.
To, in Allah yadda ina tabbatar muku da cewa ba ta yi kukan komai ba. Zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga cewa na wadata ta da komai. Domin da Allah na dogara, da shi kuma na jingina. Kuma dama sai kowa ya jingina da shi sannan yake tashi.
Kai, ba mu tambaye ka wani dogon magana ba. Abin dai da muke so kawai ku sani kenan. Kuma kun ji.
In Allah ya da ba ta yi kuka akan komai ba. Kar kuma ku kalle ni kamar zan zame muku nauyi. Domin ina da abin da zan iya kula da kaina kuma na fi ƙarfin gidana, zan iya kula da gidana.
Ba zai yiwu ba, anti. Gaskiya ɗaki nan ba abin da zai ɗauka.
To, wai mu nan mun zo awon kafet da leda. Zai ɗauke ta mana tunda ita ta ga za ta iya.
Kin ga wannan ɗakin ko kwata-kwatan kayan Zara ba zai ɗauka ba.
Ni ai da na shigo na zata gurin tattabaru ne. Wai ɗaki ne da ɗan adam nan zai shiga wai ya zauna har ya rayu a ciki. Ga kuncin zafi, ga lokaci na damina.
Ai Zara ita ta janyo. Ta ba da mu ɗaki kamar ɗakin prison. Ke kin ga ɗakin?
Ai baki sani ba, anti. Kin ga gadanta, wallahi sai mun canja shi da 6 by 6. Duk bayan da za a je show glass sai ɗin gadanta ma sai dai a sa rabi a koma da rabi gida. Ko da yake ita ta jawo kanta.
To ai ni mamakin da nake, wannan garar da aka yi roka guda. Ina za a sa Zara, ina za a sa kayanta, ina za a zuba gara? Ina za a zuba gara? Ta ba gaira ba dalili, ga mai arziki, mai rufin asiri, mai sutura, sai ta zaɓi inda take so a sai gida ko a gina mata, ta liƙe wa talaka mutsiyaci. Ai gashi nan.
Haba baiwar Allah, talaka da mai arziki Allah ne ya yi su. Albarka ake nema ba tarin arziki ba. Kuma gashi Allah ya sa suna son junansu.
Yayi. Kuma wuce mu tafi.
Gaskiya zaki ce, anti?
A'a, to me zan ce? Wara, ga shinkafa nan fa.
Garau gara. In ya so ku tara yan angonku ku ba su anjima, duk mu ba mu da lokacin cin abinci.
Ina muke da wannan lokacin?
To, alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan rana. Ina so ki fahimci cewa da arziki da rashin sa duk Allah ne yake. In ya ga dama ya azurta ka, in ya ga dama kuma ya baka cikin talauci. Insha Allah mu ma wataran sai labari.
Bashir, ni kai nake so, ba don abin da kake da ba. Kuma na tabbata zan iya rayuwa da kai a cikin kowane irin hali. In ka ga bana tare da kai, to kai ka so. Abin da ka mallaka ko kuma rashinsa ba zai taɓa sa in rabu da kai ba.
Na gode da irin soyayya da kika nuna min. Kuma ina tabbatar miki da cewa in Allah ya yarda zan je da ke daɗi daidai gwargwado iya bakin ƙoƙarina a zaman da za mu da ke.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin. Ina fata da kin alwala ko ya kamata mu je mu sallah. Hai, na ga alama annabi take ba za riƙa fita aiki ba nan gaba. Tun da na kama aikin nan ban taɓa latti ba da rana ɗaya, amma kina shigowa gidan nan kullum sai na makara.
Au, to laifina ne?
Laifinki ne mana. In dai har zan riƙa ganin ki, ai ba zan iya fita ba.
A to ka daina kallo na mana.
Tabɗi, makanta kenan.
A'a, ni ban ambaci makanta ba.
Ah, to in dai har ina raye idanuwan nan nawa biyu kuma suna kallo, to ai ba zan fasa ganin ki sau 1000 a rana ba. Ko fiye da haka. Ni zan wuce sai na dawo. Me na manta? Lallai na ga alama nan gaba zan fita daga gidan nan ba riga. Allah kuwa. Saboda gaba ɗaya kin ɗauke tunanina, hankali na kullum akan ki yake.
To a je a dawo lafiya.
To Allah ya sa. Sai na dawo. Salamu alaikum.
An gama ko? Wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Bismillah.
Ya ka zauna a ƙasa kuma? Ai sai kayan ka ya datti.
An dai Bashir ne kaɗan kika gani. Ai kazami ne. Mutumin da ko wanka baya son yayi.
Umma, gaban ta kike faɗin haka?
Ai ni dama kullum addu'a nake ina Allah ya ba da matar da za ta gyara min kai. Kya gaji da faɗa in dai shi ne.
To, ni zan shiga cikin kwanta Zara, waɗannan balangu ne. Ɗaya namu ne, ɗaya kuma na Umma.
To an gode, Allah shi albarka.
Bacci amma.
To, na kai maka ruwa ne ka ɗan watsa don gajiya da gumi da waye waye.
Kai, ai ki bari, ni ina ganin wankan nan ma fa sai gobe da safe.
Gaya miki ba? Ai yanzu dai muka gama zancen nan. Ko? Ai baya son wanka. Sai kin yi da gaske tukunna. Aiki ya same ki.
Bari in kai wannan kicin ko?
To ɗauki ki. Bismillah. Da shi albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salati haka ko darasi aka yi maka?
Mota na ajiye yanzu yanzu na a nan gurin. Eh, tasi. Ina fitowa kuma ta ce ne inda ka ajiye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ganganci. Wallahi kai ganganci wallahi, ai mutum mugu ne. Ai yanzu ko mutum ka ajiye a nan wallahi sai an sace shi. Ballantana mota? Ai na gani ko solution kawai ka je ka nemi police station mafi kusa ka je ka yi report. Ina gani haka sai abu sauƙi.
Sannan kuma ka kira mutane wanda suka san motar nan ka faɗa musu, Allah ya taimaka sai a ganta a cikin gari. Kwarai kuwa, kuma ta fitar gobe za a samu. Sai a guri malam. Na fitar ba za a samu.
Kai, amma mutanen sun taƙaice ni. Ya zan yi? Assalamu alaikum.
Bashir. Lafiya? Bashir. Lafiya kuwa? Lafiya na ce?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Lafiya dai ko?
An sace mota ta ɗazu a gindin masallaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun ɗazu ita muke nema. Mun yi mun yi mun yi har mun gaji mun sadaka.
La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An dudduba duk ba a samu ba? To ya me za a ce wannan ubangidan naka? Me za mu gaya masa?
Ka kai ƙara police station?
Ba abin da ban yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a. Taɓija.
Alhaji, na barka dai, na gajiya.
Na gajiya. Lafiya ga kana lafiya?
Sandai.
Madalla.
Yawa.
Lafiya da kanka da rana haka? Face face. Ko kuɗin abu kuɗin ayo ba kuɗin bala za ka kawo yau. Ya na ganka yau? Ko wata kwangila ka samu ne?
Ɗan matsala aka samu ne Alhaji, shine na zo maka bayani.
Ka ga ko kwanaki haka ka zo da maganar nan na gyara motar nan sati 2 kenan yau.
Ya za a yanzu ka zo min da wata magana? Abin da nake so da kai kurin, in kana da kuɗi, a zahirin gaskiya kuɗin ka gyara. Ka gyara motar ka, ina ganin yafi sauƙi.
Alhaji, magana duk ba ta gyaran mota ba ce.
Ta mece ce?
Wato da azahar ɗin nan ne na zo masallaci zan yi sallah, sai na ajiye mota. Ina fitowa daga cikin masallaci sai na nemi mota na rasa.
Aka sace motar? Hai! Wallahi tallahi ba zai ba. Kai, wallahi Allah ba zai ba. Dole ma ka je ka nemo kuɗi duk inda kika biya ni kuɗi na. Wallahi in duk garin nan za a taru a cewa a bani haƙuri a kai, wallahi ba zan yarda ba. Ni ban yarda da wata kaddara ba. Ba ruwa da wata kaddara. Kurin abin da nake so da kai, ka je ka nemo kuɗi na ka ban kurin.
Kai haƙuri, Alhaji.
Kai, ai magana haƙuri ma bata so ba. Domin daman tun kafin kai wannan auren na gaya maka. Kurin ka raina mu hankali ne, ka ɗauki mota ta ka je ka sayar, za ka yi amfani da gidanka, ka gyara gidanka, ni kuma ka lalata ni. To zahirin gaskiya wallahi ba zai ba. Abin da daman ya za ka aure wannan Alhaji Aminu, daman sai da gama tun ma kafin kai auren nan, sai da gama ce ka aure nan, ka yi abin nan, ka lallaba ka tafi abin nan hankali. To gaskiya ba zan yadda ba. Kurin abin da nake so, duk yadda za a yi kurin ka je ka nemo kuɗi, kurin ka biya ni kuɗi na, domin ni ba wani abin da zan iya yi kurin.
Wannan mai mota fa, umma, ba haƙuri zai ba. Mutumin nan ba ko balance ɗin kuɗi ne ba kai ba inda ƙasa in san da shi.
To wai ni shin har yanzu babu labarin motar?
Wallahi umma, ba labarin komai.
Amma gaskiya ina ganin ya kamata a ce dai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Umma, kin ji su ko? Wallahi su ne.
Su ne.
Su ne.
To ina za ka je?
Umma, su wasan jin same su. In ban je ba ai laifin kuma sai fa haka. Sai zama laifi biyu. Ga na ɓata mota, ga kuma ƙin zuwa.
Ba zai yiwu ba. Bashir, ba zan bari ka je ba. Ba zan bari su kai ka police station ba. Yanzu mu je ka sanar da su cewa za a dawo da kuɗin. Ni in ya so daga baya zan je in nemi kuɗin in kai musu.
A'a, gaskiya ban yadda ba. Dan bana so ƴan uwanki su san wannan magana. In suka san wannan magana, Allah kaɗai san wulaƙancin da zai biyo baya. Wanda in je prison.
Ba Bashir. Ana so a taimake ka ka ce a'a.
Ko mu shigo ne?
Umma, ku yi haƙuri. In ƴan uwanta suka san magana na, Allah kaɗai san irin wulaƙancin da zai biyo baya. Wannan je kawai.
Tafiya za ka yi yanzu?
Bashir.
A'a, bari ɗauko mayafi na.
Ok, Bashir ko? Ok, ɓarawon motar nan kenan.
Mijina ba ɓarawo ba ne.
A gaskiya Hajiya, mijinki yana da taurin kai sosai. Har yanzu ya ƙi ya gaya mana gaskiya inda motar nan take.
Ai officer, gaskiya kenan ya gaya muku. Ba shi ya sata motan ba. Beside, ni ba hira na zo ba. Na zo ne na ga mijina.
Sadauki! Yes sir. Fito min da Bashir ɗin nan.
Bashir, haka suka dawo da kai?
Ki kwanta da hankalinki. Ni dai abin da na sani shine duk duniyar nan babu wanda ya sai sanin amsa laifin da ban aikata ba. Ko da za su ƙona ni da raina, wallahi ba zan taɓa yadda an amsa sunan ɓarawo ba.
Gaskiya Bashir, ba zan bari su ci gaba da wahalar da kai ba. Dole ne in je in gaya wa Abba halin da kake ciki.
A'a, ban amince ba. Kar ki sake ma ki gaya mahaifinki wannan abin. Saboda ni fa gwanda su yi min duk abin da su yi min a maimakon a ce 'yan gidanku suka gazawa ta.
Malam Bashir kenan. Iyayen taurin kai.
Abu baka ga yadda suka yi ma Bashir ba ne. Wallahi da sun farfasa masa jiki, ka taimake mu.
Zara.
Abba.
Wannan shine matsalar auren talaka. A ce a kan tasirin da bata wuce naira miliyan 1 ba, amma ga shan ɗaura matsiyaci.
Ai maganin mai taurin kai kenan. Matsala kuma yanzu kika fara gani. Kina nufin yanzu to idan aka biya kuɗin motar shikenan, ya bayan ya fito kuma shikenan sai a ci gaba da ciyar da ku ko?
Wane ne ya ce za a biya?
Ni dai ba zan ɗebi kuɗina ba in biya. Saboda haka su tafi can su je su karata.
Abba, ka yi haƙuri, ka taimake mu.
Zara, kin tuna da yarjejeniyar da muka yi da ke akan magana auren nan? Cewa idan kun yi auren ku ba za ku dinga dawowa nan gidan akan wata matsala ba in ta taso ba ruwana? Mun yi wannan yarjejeniyar ko ba? To ni babban abin da ya fi zama a raina ma shine ƙin auren Kabiru da kika yi. Ɗana ne fa. Da ubansa da ni uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Jinina ne. Amma kika ƙi aurensa. Zara,
Na'am Abba.
ina so ki ɗauki wannan yarjejeniyar da muka yi a matsayin bushewar bakin alƙalami.
Yanzu mama, kotu za a kai Bashiru kenan.
Haka suka ce, in dai har aka kwana 3 ba a kai kuɗin nan ba, kotu za a tafi.
Ba za mu bari a kai shi kotu ba. Dole mu san yadda za mu yi mu taimake shi, mu nemo kuɗin nan mu biya.
Zara, ya kika san za a yi? Ke fa kika gaya min yadda kuka yi da mahaifinki. Dama shi muke sa ran cewa ko me ya faru shi zai taimaka.
Akwai yadda za a yi, sai dai na san cewa mijina Bashiru ba zai so ba.
Haka ne. Bashir yana da taurin kai. Ga irin halinsa, baya son a ce ga ni dai wallahi yarinyar nan duk abin da za a yi. In dai za a taimaka masa ya fito. A je a yi ko menene na yafe, na yadda ba sai an gaya mishi ba.
Umma, in je in.
Ba sai an gaya masa ba. Tabbas zai yadda bakan in ya je.
To Umma, za a yi haka insha Allah.
Allah ya taimaka. Allah ya fitar da mu a cikin wannan rigima.
Hello? Ƙanwata, ya aka yi ne? Ya mai gidan naki? Subhanallah. Tun yaushe? To amma shine ba za ki faɗa min ba? To shikenan, ba matsala. To ai shi ma ai ya zama ɗaya daga cikin maye. Kin san me nake so da ke? Please, please. Kin san me nake so? Ki turo min account number ɗinki kawai sai na tura miki, ba matsala. Kar ki damu, ai shi ma ya zama ɗaya daga cikin maye. Please, kar ki damu, kar ki damu. Nawa ne kuɗin? To shikenan, ba damuwa, ba damuwa. Ki turo min account number ɗinki kawai sai na tura miki. No, no, ki daina godiya, ba na so da Allah, ba na so. Shikenan, ba damuwa, thank you.
Sa mana hannu.
Ba na gaya miki cewa ban yarda ki biya kuɗin mota nan ba?
Haba Bashir, ai ba nan ya kamata mu yi wannan magana ba. Kawai dai ka sa hannu, in muka je gida zai maka bayani yadda aka yi.
Da Allah malam, neman mafita kake, duk wannan abubuwan da kake borin kunya ne, in zaka sa mana hannu ka sa mana.